بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقدابي فريد دهري على الإطلاق هاتم الهتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستور والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف الرشيد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهاء. يا همة الشيخ إدري لنا بهذا المعذر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 14 daga cikin Rimahu. Walaula daf'ullahi nasa ba'dhum bi ba'din lafasadatil ard. Wato wannan shine muhaladatul umumi tazhabu bi nuril qalbi. Muhaladatul umumi tazhabu bi nuril qalbi wa haibatul wajhi. Muhalada mutane kaman shiga kasuwa haka, saboda shiga kasuwa ba taɓa samun mutumin da ya shiga kasuwa ya fito lafiya ba, ba taɓa samu ba, saboda zunubin da kasuwa take da shi. Ba taɓa samun mutum, sai dai mutum ya yi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa hayy la yamutu bi yadihi khairan wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai in mutum ya karanta wannan sirrin ya shiga kasuwa, shine zai iya shiga kasuwa ya fito ba zunubi a jikin shi. Wannan haka manzo Allah ya ce. To kaga in mutum aka ce masa ba taɓa shiga kasuwa fito ba zunubi ba, sai ce a to bai san mafi sharrin amakinu shine kasuwa ba. Eh, to muhalada na shiga kasuwa. To yanzu kuwa mutane ma sanin ma yadda ma ake su kuɗin kawai suke bi, ya ma su fahimci ma menene dokan Allah ba wannan ba mu tsari a ciki ko miskala zarati. Da shiga kasuwa tashin hankali ne ma dama ba ilimi, amma an kana shiga da ilimi da saura. Wa man mata ala muhaladatul umumi, wanda ya shiga yake yi muhalada da ammawa kawai, ja yawmul qiyamati kal qamari al maksufi, zai zo ranar tashin kiyama ko da yana da haske, amma zai zamo kaman wata wanda aka mata kisfu. Eh, ka san wata mai kisfu shine zaka gefenta yayi duhu, gefenta fari. To haka mutum zai kasance tsayayyen fa namiji kenan a cikin mutane. Waliza ashe mutum zai zamo illantuwa ta same shi kenan. La Nura lahu, babu haske. Falijtahidul aqil, mai hankali yayi hankali, yayi ijtihadi ala muhaladatul hususi.
Ka zamo mutanen kirki su ne abokanan muhaladanka, saboda halid ma haladal juzma ya jizimi, wanda ya muhalada da kutare to zai zamo irinsu. Wanda ya muhalada da mutanen kirki, kamar yadda mazala ya ce, shi kuma zai zamo kamar muhalada da mutumin da yake sai da turare ne. Ko ba a sayar maka ba, ko ba a baka ba, ka tashi da ƙanshi. To haka nan kuma ya ziga zigi, ko ba komai jikinka zai fafatsa ma wuta, musamman ma wutan ƙirya, zai huhuda ma riga. Wafi muhaladatul hususi, yin muhalada da mutane kirki, salasu hisalin, akwai ɗabi'u uku da ake samu a ciki. Iktisabul ilimi, mutum yana samun ilimi na rayuwa da ilimi zahiri da baɗini ana samu. Wasafa'il qalbi, ana samun warakan zuciya, saboda za a cire maka abubuwan da in a wani guri ne ba za a iya cire ma ba. Wasalamatu sadari, ana samun kubutan zuciya, zuciyar ba za ta dinga hangin ba, kullum kana cikin magmumin hammun gammun, kullum mutum ya tsaya haka, kamar irin 'yan izala. Yawanci da aka same su zuciyarsu ba su da kyau yawanci, saboda hikidu ya musu yawa. Allah ya kiyaye mu. To sufanci ne yake gyara irin wannan. Wa qala ba'dhum, ba'dhi sun ce innal waswasi, shi waswasi na shedan ya ti shahs min julasa isuyi, to yana zuwa wa mutum ne ta ɓangaren abokanan zaman banza. Waswasi sai ka shiga tarnaki. Wannan waswasin kuwa aiki biyu ne na shaidan, babu aikin da ya kashi da waswasi da hasada. Babu mafi bala'i. Kaga qul a'udhu, sai Allah ya ce bi rabbin nasi, bi rabbi sai kira rabbu, maliki sai kira maliku, ilahi sai kira ilahu. Kaga sunaye nawa ya hada? Duk sunaye ne masu aiki martabobi daban-daban. Rabbu, maliku, ilahu, sai da Allah ya hada sai ce qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nasi, malikin nasi, ilahin nasi, sai ce min sharril waswasi. Kaga an hada rabbu, maliku, ilahu kafin a tunkare yaƙin. Saboda haka a nan ne waswasi ya fi komi bala'i a ɓangaren ɗan adam, ya fi komi saryani a ɓangaren ɗan adam, ya fi komi duk duniya ba inda waswasi ba yana. Kuma aikin mutum ɗaya ne, shine shaɗan. Kaga to wannan haɗarin da yake ciki kenan, shine dalilin da Shehu Tijjani yake faɗa. An tambaye shi, dole ne sai mutum ya zamo yana da shehi tukuna? Sai Shehu Tijjani ce a ba dole ba ne, in ya san zai iya warware waswasin shaiɗan. In ya san ya fi ƙarfin waswasin shaiɗan, to ba dole ba ne sai ya shehi. Amma in ba haka ba, to shehin shine shehinsa, shaiɗanin shine shehinsa kuma. Man laysa lahu shehun fashaidanu shehahu. Wannan shine dalilin maganar.
Wakala ma aflaha man aflaha, wanda ya tsira bai tsira ba illa bi mujalasati man aflaha, sai ka zauna da wanda ya tsira ka tsira. Safinatu nuhin, Allah mujana minha. Wala halaka ma halaka illa bi mujalasati man halaka, ba wanda ya halaka sai wanda ya zauna da halakakke, to shi ya halaka. Waja'a fil habari, ya zo cikin labari, inna lillahi ibadan, Allah yana da wasu bayi, man nazaru ilaihi, duk wanda suka kalli bayin nazaratan kallo, sai da sa'adatan, ya azirta arzikin duniya da lahira, la yashqa ba'da abadan, la yashqa ba'da abadan. To kaga a nan wannan shine abin da ake nufi a gane inna lillahi ibadan, akwai bayi, man nazaru ilaihi nazaratan sai da sa'adatan la yashqa ba'da abadan. To can shine hadisin Dabarani wanda inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatun ala fata'aradu laha la'alla an tusibukum nafa minha fala tashqawna ba'daha abadan. Dabarani ne ya rawaito. Shine nace a ce minista mai ya kalle ka kallon yadda yana son ka, sai ya kira ka dan in cika maka aikin kwana ɗaya, ka zamo miloniya ko biloniya ma, gwargwadon abin da ya ga dama ya maka kyauta. Kuma a ɓangaren gwamnatance ba komai a kansa, bai laifi ba, alheri ne irin na daidai level ɗinsa. Ya yi kama da abin da aka yi wa Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i lokacin da ya shiga Misra, da Imamu Shafi'i ya shiga Misra, sai mutanen Misra suka mara gangan ko aka haɗa masa hadiya, zinari da sauransu da komai da komai. Yana gaban dokinsa, yana fita yana tafiya, sai bulaliyan da yake dukan dokinsa, sai bulaliyan ta faɗi. Sai wani ya zo a guje sai ya ɗauka sai ya miƙa masa. Yana ɗaukawa yana miƙa masa, shi kuma sai ya ɗauki duk dukiyan sai azarta shi da shi. Gani ne na yadda. Aka ce me yasa ka yi masa haka? Ya ce ya yi mana daidai ikonsa ne, mu ma muka masa daidai ikonmu. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya tafi Misra, wanda wannan buɗin na Misra wanda aka gigita mutanen Misra, wanda har aka sa zama tsakanin malaman Misra da Shehu Ibrahim akan usulu. Da Jamaluddin Abdul Nasir ya ba shi kyautar littafi 12,000 mujalladai, sannan ya yi masa kyauta irin na girmamawa, yana zuwa filin saukan jirgin Dakar ga baki ɗaya ya ba wa sharifai jikokin Annabi Muhammadu, ko kobo bai shiga da shi gidansa ba. Ina ganin minista ya isa yi wannan ko? Zai yi.
a kujeransa. Ministocin Allah fa sun yi a kujerunsu. Ministan kuɗi yana da dama a yanzu, ba bashi, ba komai, ba cuta, ba ya yaga maka dala biliyan 1, ya ce gashi nan ka je ka yi canji ka dawo da kuɗin. Biliyan 1. Biliyan nawa za a samu? In dai mutum ba matsiyaci ba ne, ai ya kafu. To wayannan ministoci ne na gwamnatin duniya, ya ministoci na gwamnatin Allah. Saboda haka duk mutumin da yake musu bai fahimci abin zahiri da baɗini ba ne. Kulli shay'in halakna zawjaini ne, kowane abu biyu ne, akwai mutum mutum, akwai mutum mutumi. Haka kowane mutum kashi biyu ne Allah yake yinsa, akwai na zahiri, akwai na baɗini. Duk wanda kaga yana da irin wani hali a bayyane, to akwai mai irin halinsa a ɓoye. Kowane irin mutum ne a duniya. Ai kaga wayin daga Fir'auna wali Musa asa. Duk lokacin da Fir'auna ya zama ɗan iska, to sai an turo masa Annabi Musa ya zama masa salihu. Haka abubuwan suke. Ba taɓa yin wani abu a duniya in ka ga wannan mutumin banza ne, to za a samu wannan kuma mutumin kirki. Haka Allah yake. Kenan watakila wanda yake da musu ya kamata ya yadda, in kuma ya kasa yadda, shikenan an tafi an bashi. Ba dole ba ne kowa sai ya gane, amma wanda suke masu hankali za su gane me ake nufi. Allah ya taimake mu. Ƙultu, sai malamin ya ce, shi Shehu Umar Futi, wa kaifa la yas'adu shahsan, ta yaya mutum ba zai zamo mai arziki ba, ta'allaka bi qaumin, bayan ya rataye da mutanen da jalahumullahu nuwabu anbiya'ihi wa rusulihi, Allah ya sanya su wa'innan mutanen su ne nuwabu anbiya'ihi, su ne na'iban annabawansa wa rasulihi, da annabawansa da manzansa. Wa bihim aqama amrul ibadi, da wa'innan mutanen, ai ba duk wani annabi ba ya zo ne har a'a, annabin da ya zo bayansa wanda suka ɗauki take over nashi, al'ulama warasatal anbiya, to su ne kuma kamar yadda Abu Jahal yake da magada, su ma su ne dai akan kujeran. Haka ɓangaren annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda suke kan kujera, su ma haka suke tafiya, su aka sa musu al'amarin bayin a kansu. Wabihim rizqa kullu marzuqin, da su ne Allah ya azarta duk wani mai arziki. In ka ce ƙarya ne, sai a duba mutane ne, arzikin da duk yake fitowa a hannun mutane ne, a hannun mutane ne. Arziki yana fitowa ne a hannun mutane. Bihim rizqa kullu marzuqin, da su ne ake azurta kowane mai arziki. Ajo ake kamar mutanen Kanawa in suna son su kamba maka ko ka faɗi da su da kai, za su haɗu ne a haɗa ma jari ka miƙe, a lura da kai ka miƙe. Kuma Allah ne yake yi, amma ta ƙarƙashin bayi. Kaga ashe da su Allah yake. Ko a ina ma ana yin haka, ko a ina sai ya ce kai ka daina wahalan da kake, dawo nan bari mu yi ma kaza. Kuma Allah ne yake sa a yi hakan, kuma ayin kuma ya yiwu.
Kai na ga aikin abubuwan ka yi wahala da yawa, tunda ka yi biyayya, kana da gaskiya, kana da amana, zo bar wancan aikin dawo nan, bari mu buɗa maka. Sai a buɗa maka wata duniyar da baka taɓa sanin ta ba, kuma kana cikin duniyan, ana cikin duniya amma baka taɓa sani. Sai a buɗa maka. Kaga ashe rizikan nasu bin nasi ne, Allah yana azarta mutane da mutane ne. Wa bihi yusraful bala'u wal azabu, da su ne wayannan bayin Allah yusraful bala'u ake sarrafa, ake juyar da bala'i, wal azab ake juyar da azaba. Ko a kabari, wajen kwanciyar kabari, in mutum ya fahimci abin da ake nufi, ana sa kabari kusa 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 ne, dan wani ya sauka yana zuwa kabarin an ɗauke wa mutane azaban da ake musu kenan. Saboda shi shine hikimar sa kabari kusa da kusa. To ashe an alhaliki qala fi sharh al-munir inna qawli ta'ala walau la dafa'u llahi nasa, ba dan wasu mutane suna tunkuɗe bala'i bi ba'din da shashinsu da shashinsu suna ɗaukewa mutane bala'i ba, la fasadatil ardu, da ƙasan gaba ki ɗaya ta lalace. Ashe wakilan Allah ba annabawan suna sakar ma bayinsu ne, suna sakar da almajiransu ne, jilin an jilin, haka abin yake tafiya. Ai walawala difa'ullahi bil mu'minina, ba dan abin da ba dan bala'in da yake faruwa muminai suke tunkuɗewa ba, wal abrari da mutanen kirki, annan kuffari wal fujari, abin da kafirai suke da fajirai suke, la halakatul ardu biman fiha, da ƙasa ta lalace biman fiha, da abin da ke cikinta. Walakin Allah, sai da Allah yarfa'u bil mu'mini anil kafiri. Mumini shine photostat din kafiri. Aikinka a dalilinsa shi kuma yake shan ruwa, saboda aikinka shi ya sha ruwa. Kuma gashi an gani a zamanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, da mutanen kirkin da Annabi Musa kasancewan yana cikinsu ake saukar masa da 'ya'yan shila ko annabi, amma riƙe shi, ana saukar masa 'ya'yan shila, a saukar masa zuma, a ba su komai da komai. Amma shi Annabi Musa shi kuma an takura shi, a takure yake a cikinsu saboda ɓangaren zunubi ne. Amma dukkansu ga baki ɗaya wanda ba mutanen kirkin ba, ba wanda yake da datti a jikinsa ko da na kwana ɗaya. Ya tihu na fil ardi 40 sana, shekara 40 ba wanda yake wanki, saboda albarkacin Annabi Musa ya shafe su. Amma su kuma sun cutar da Annabi Musa saboda ba inda za shi. To wannan ana ganin shi ma ai za a gane in dai mutum mai ƙwaƙwalwan fahimta ne. In bai da fahimta shi kenan sai a ƙyale mutum sai abin da Allah ya yi. Wa salihi anil fajiri, shi kuma salihi fajiri mai fajirci, shi kuma salihin bawa ne yake gyara shi. Wa qarrawa Ibn Umara rafa'ahu, an yi riwaya daga Abdullahi dan Umara ya mai da shi marfu'i, inna Allah azza wa jalla, Ubangiji ya buwaya ya ɗaukaka, la yudafi bil mu'mini salihi, Allah yana tunkuɗe akan mumini salihi guda ɗaya, an mi ata ahla baiti, mutane gidansa 100 zai ɗauke musu bala'i shi kaɗai. Min jiranihi, Daga makwabtansa zai ɗauke musu bala'i na gida 100 saboda salihin mutum guda ɗaya. Allahumma ja'alna minhum. Summa qara Ibn Umar, sai Abdullahi dan Umar ya fassaranta wala wala dafa'u llahi nasa ba'dhum bi ba'din la fasadatil ardu. Warwiya an Ibn Abbasin annahu qala, Abdullahi dan Abbasin ya rauto ya ce yudafi Allahu biman yusalli amma la yusalli. Mutumin da yake sallah, Allah yana tunkuɗe bala'i ga wanda baya sallah, yana ɗaukewa wanda baya sallah. Shi sallansa ga shi shi ya sallan, amma zai saboda alheri zai zama rahama ga wanda baya sallan. Wa biman yahujju amma la yahujju, ga wanda yake hajji Allah ya ɗauke masa bala'i ga wanda baya hajjin ma. Wa biman yuzakki amma la yuzakki, ga wanda yake azmi zakka da wanda baya zakka ka ɗauke masa. Wan Jabir bin Abdullah, daga Jabiru ɗan Abdullah, inna Allah la yusliha bi salih rajulil muslim, Allah yana sa mutum salihi. Wato inna Allah la yusliha, Allah yana gyara mutum bi salihi rajul muslimi, da ya gyara mutum da aikin mutum, yana gyara waladuhu ɗansa, wa waladu waladuhu da ɗan ɗansa, wa halu duwairiyatihi da iyalan gidansa, wa duwairiyati haulahu da mutanen da suke gefen gidan. Salihin mutum shi kadai dan shi Allah yana yin haka. Wala ya zaluna fi hibzillahi ma dama fihim, duk Allah yana ɗauke bala'insu saboda mutum ɗaya. Ko ji wani abu, in mutum ya gane, in bai gane ba. Akwai wannan kwalta da aka yi, wannan a zamanin Tabgun ne, dan muji Abdurrahman aka yi, dan muji Abdurrahman aka yi. Mutane nawa suka amfana? Wancan kwalta ɗin da aka yi don wannan aka yi fama mota, don shi aka yi na farko, don shi aka yi saboda abokantakansa da gwamnati. Sannan an yi wasa ne haya shi ma. Kaga ashe kowa akwai irin aikin da zai yi, Allah ya nuna an yi, amma ya sani ko bai sani ba, wanda zai bata ko wanda zai gyara, kowa akwai irin nasa, kowa akwai irin nasa. To wannan in izala sun san wannan, ya kamata su yi musu. In sun yi musu ma akwai wanda abin da yana gudana a gaban kowa a duniya. Wannan ba wai abu ne wanda za a yi musu a ce an ƙyada an kauda kai an rufe do, saboda haka ko an sani ba a sani ba, a wannan rashin adalci ne. Kuma mutum baka da abin da za ka yi cikin abin da Allah ya yi. In an riga an zartar, an zartar kawai. Haka abubuwan suke. Saboda haka su koyi karatu. Wani Mas'udin, a riwayan Abdullahi dan Mas'udin, inna lillahi azza wa jalla fi khaliqin, Allah yana da halitta salasmiyatin, 300 ne, qulubuhum ala qalbi adamin, ɗabi'a su irin ta Annabi Adamu ne, zuciyar Annabi Adamu aka zuba musu. Walillahi fi haliqin, Allah yana da waɗansu halitta 40, qulubuhum ala qalbi Musa, zuciyarsu akan zuciyar Annabi Musa ne. Walillahi fi khaliqin, Allah yana da waɗansu halitta Sabatun guda bakwai, qulubuhum ala qalbi Ibrahim, zuciyarsu zuciyar Annabi Ibrahim aka yi su. Walillahi fi khalqin, Allah yana da wasu halitta, hamsatun su biyar, qulubun ala qalbi Jibril, zuciyarsu irin zuciyar mala'ika Jibrilu ne. Walillahi fi khalqin, Allah yana da wata halitta, salasatun su uku, qulubuhum ala qalbi Mika'il, zuciyarsu irin ta Mika'ilu ne. Walillahi wahidan, akwai mutum ɗaya, qalbuhu ala qalbi Israfil, zuciyarsa zuciyan halittan annabi kamar Israfilu ne. Iza mata wahidun, idan ɗaya ya mutu, abdala makanuhu min salasin, sai a ɗauko daga cikin mutane uku, sai a zaɓo ɗaya. In duk aikinsu ya zamo ɗaya, sai a jefe su da rashin lafiya. In wanda ya ci jarabawa shi kenan, sai ya jawo shi, sai ya dawo da shi kan wannan. Haka Allah yake yin kayansa. A cikin mutane ukun, wanda za a ɗauko a cikin mutane biyar, shi kuma sai a sa misali a yi wani tsere na tsoron Allah, misali ne kawai, sai a ce to shi kenan, wanda ya ci sai ya dawo nan. A cikin mutane bakwai sai ya dawo kan na mutane biyar. A cikin mutane 40 sai dawo kan mutane na Annabi Musa, sai dawo kan ya matsa ya zama na Annabi Ibrahim kenan. A cikin mutane 40 sai koma annabi Adam, sai ya ɗauko ɗaya. A cikin nan ammawa sai a duba duniya a watsa musu jarabawa, wanda suka isa suka matso wajen Allah sai a watsa musu jarabawa, wanda ya ci sai a dawo da shi nan. Haka abubuwan suke gudana wajen Allah. In mutum bai san tsarin Allah ba, to da haka yake. Wannan shine riwayan Ibn Abbasin, shine ake kiransu budala'u. To da su wayannan bayan Allah, wai za ma ta wahidun min arba'ina, ka gani, abdallahu makana min salasmiyatin, haka yadda na faɗa. Wai za ma ta wahida min salasmiyatin abdallahu makana min al'ammati, daga 300 sai a kuma kan mutanen duniya gaba ɗaya a duba a ga waye zai dawo. Amma wannan wayannan su ne wayanda Allah yake mitin da su daga kan 300, 40, 40, bakwai, biyar, uku, ɗaya. Wannan duk duniya da su ne Allah yake mitin, su ne ake taron ahalar da'ira, su ne 'yan majalisan Allah. In mutum ya ce a ƙarya yake, bai yadda ba, ba ka yadda ba, ba ka sani ba, shikenan. Ne rashin saninka kuma baya cire ƙa'idan Allah. Wannan abun haka yake tuntuni, tun kafin zuwan manzo Allah haka duniyar take tafiya, ba ta taɓa wofanta ba wannan zubin na Allah ba. In annabin zamani ya zo, an haife shi a lokacin, ya zamo shi ne shugaba. Yanzu da ba annabawan wanda suke zama ƙudubai, su suke zama a kan kujeran annabtan. Shine yaren da muke yi wanda ba kwa ji, saboda ba ku san shi ba, ba hanyar kuma da za ku san shi ba ne tun da ba ku shigo ba. In mutum bai shiga ɓangaren injiniyarin ba, ai bai san komai aka yi. Yawa, to haka abubuwan suke. To mu ɓangaren mu ɓangare ne na doktocin zuciya, mu malamanmu kenan. Ittaqullaha wa yu'allimukumullah. Doktocin zuciya, ittaqullaha wa yu'allimukumullah. Man amila bima alima warasahu Allahu ilman min ghayri la yadlib. Man zahada fillahi, man zahada fillahi Duk mutumin da ya kauce wa duniya don Allah, to za a sanar da shi ilimin min gairi la dalif. Duk wayannan su ne mizanin makarantar kenan. In ka sai fom ka shiga, in baka sai fom ka shiga ba, to wanda ya shiga yana ciki, wanda yake ciki kuma yana ƙoƙarin sani, in ya kai ya zamo malami bayan an karantar da shi, shi ma ya zamo malami. Na'am, wai za mata wahidan min salas Abdullah makana mina fabihim, dawai nan ne ya wai metu da su ne Allah yake rayawa yake kashewa. La'annahum, domin su yas'aluna la ikisar al'umma, su suke neman Allah ya yawaita al'umma, fa yakasiruna, kuma su yawaitan, waye da'una ala jababirati, su suke yin addu'a wa jababirawa, fa yaqsimuna, kuma a kakkarya su, wa yastasqauna, su suke yin addu'a dan a shayar da mutane, fa yasquna, a shayar kuma da mutanen, wa yas'aluna, su ne suke roƙon Allah dan Allah ya fitar da nabatul ardi, fatan bitu lahumul ardu, ƙasa ta dinga fitar da tsirrai. Wai da una, su ne suke addu'a fa da Allahu anwa al bala'i, nau'in bala'i Allah ya ɗauke musu. Walakin Allah zul fadli ala nasi kulluhum. Allah Ubangiji zul fadli, babucin fadala ne ala nasi kulluhum, duk wayannan ma'aikatan Allah ne. Su yanzu da Allah su waye suke yin, in aka zo ana rikici a gwamnatin tarayya, waye ke cewa, waye ke nema majalisan koli, ko ba su ba ne? Ina su waye majalisan kolin? Amma akwai zababbu aiko, an zaɓe su an kai su da su kuma in aka ce a to a in aka ce e, su da maganarsa Allah yake yarda komi. In an yarda wayannan akwai wanda ake ja da su su ja, amma wayannan duk abin da suka shirya Allah yana tafiyar da tsarin yadda Allah yake yi, ba irin namu ba ne. Nan akwai waɗansu abubuwa, amma dai siffan mai garin shine ake ganin ya fi kowa, kowa ƙarƙashinsa ne, amma ana neman waɗansu abubuwa tare da shi. Allah ke yi. Awalan bil ijadi, kaga kowa zai gane fadlullahi bil ijadi wa sani fadlullahi bid difa'i. Samuwan an samar da kai ijadan kenan, difa'an an tunkuɗe maka bala'i halin da kake ciki. Ko ya kufu zulma azalima, su suke kame zalunci mai zalunci, imma ba'dhum bi ba'din, ko shashin su da shashi, aw bi salihina, ko da mutanen kirki. Wasbik alaihim gaira zalika, ana rinar masu wanda ba haka ba, min sawabi ni'amihi, na daga ladan ni'imarsa a zahiratu wal badintu, zahiri da badini. Wa fi araisul bayani inda qauli ta'ala, fadan Ubangiji, wa laqad akhadha Allahu misaqa bani Isra'ila wa basna minhum isna ashara naqiba. Kaga naqibu. To inna Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji, iza arada amran aziman min umuri rububiyyati, idan Ubangiji yana son ya zartar da wani al'amari mai girma na daga al'amarin Ubangiji, biye da ibadihi, yana ba wa bayansa ne, a hannun bayi ne, wa biladihi, da garin da bayin suke, mawdi'ahu ala awliyaihi, a ina yake ajewa? Kujeran abin hannun waliyan Allah ne.
Liyaqumu bihi, su kuma sai su tashi su aiwatar ala wafaqi muradihi, yanda Allah yake nufin haka da su ba za su saba ba. Ma'aziratan li da'afil khaliqi wa niyabat min taqsirihim, akwai ma'azira na raunin halitta, amma akwai niyaba min taqsirihim na takaitawansu. Fa idza haraju min zalika, idan sun fito min zalika bina uti ridan, sun fito da siffan yarda ko fil ubudiyyati, na cikin na ubudiyya, sahalallahu zalika, Allah zai sahale musu wannan ba'dahu alal ammati, bayan wannan akan ammawa, li'annal ammata, domin ammawa khuliqu bin uti da'fi, an halicce su da siffa ne na rauni. Wa khalaqal awliyaihi, Allah ya halicci waliyansa bin util quwwati, su kuma da siffa na ƙarfi a gaiba. Wa fi kulli ummatin, cikin kowace al'umma, halaqallahu aqwaman, Allah ya halicci waɗansu mutane min aimatul ma'arifi, daga cikin shugabanni na ma'arifa, alkawashifi, wanda suke kallo limawadi nazarihi, suna kallon abin da Allah yake so, wata hamulu bala'i, kuma suke ɗauke dukkan nauyin bala'i, za su ɗauka su gani kuma su ɗauka. Wahumun nuqaba'u, to wayannan su ne nuqaba'u. Eh, kaga yadda abun yake, kaga Sadu, Sa'idu, Dalhatu, Zubairu, Abubakar bin Jarrah, Abdurrahman bin Aufin, mutum ɗaya yake ƙarawa, su ne guda bakwai, saboda mutum ɗaya can akwai wanda ake kira autadu, su ne Abubakar, Umaru, Usmanu, Aliyu, su ake kira autadu. Watdu su ne ginshiki, wannan nan da wannan da wannan da wannan, wanda suke riƙe da shi shine Sayyidina Rasulullahi. Haka abin yake fa, haka abin yake. Eh, su ake kira watadu. Shi yasa Qur'ani zaka ga murabba'i ne, duk littafin Allah murabba'i ne, At-Taura, Injila, Zabura. Wayannan duk abun da ake maka ishara, waye ya zo da su? To Annabi Muhammadu ne. In ka ce Annabi Musa ne, na'ibin Annabi Muhammadu ne. In ka ce Annabi Isa ne, na'ibin Annabi Muhammadu ne. In ka duk abin da ka faɗa, na'ibin an turo rasulu rasulullahi ne. To wayannan kaga mutane 40 ɗin nan, kaga wannan naƙiban da ake magana, akwai mutane 40. Wannan mutane 40 ɗin su ne adadin mutanen da suka zauna a gidan Arkam bin Arkam, su 40 ɗin nan. Sayyidina Umaru shine cikon na 40 ne. Da aka ahalin abin nan kenan ko su dai su 40 ne. To wayannan akwai sunansu. Sannan daga su sai mutane kaga bakwai ɗin nan sun haɗu da sun bakwai, ɗaya yana cikin bakwai ya zama 10. To bakwai ɗin aka cire saboda wancan guda huɗu suna nan, saboda duk wa'innan yawanci kowane guri sai ka samu Abubakar da Umaru da Usmanu suna leading ɗinsu. Ko ina sai ka samu Abubakar da Umaru da Usman suna leading, saboda ana lura da farkon musulunci. Wannan Sayyidina Umaru yana daga cikin shi, sai da aka yi shekara 6 ma tukuna ya musulunta da annabta. To sai aka zo Badar, 300 nan su ne adadin mutanen Jaluta.
Su ne kuma 300 ne. To haka ruhinsu, abubuwan da suka kwaso, to da su Allah yake tasarrufat da ruhin. Kaga 300, ɗari kaza, 40 kaza, bakwai, har ya zamo Israfil, Isra'il, Mika'ilu, Jibrilu, Mika'ilu, Azra'ilu. Kaga su ba mutane ba ne. Kagan ka lura, in ka ɗauka ka duba, sai ka ga duk mutanen an ba su wannan siffan ne. Allah taimake mu ka fahimtar da mu. Wamu nuqaba'u, su ne nuqaba'u, wal budala'u, da budala'u, su ne guda bakwai ɗin nan. Na'am. Wa nujaba'u, da nujaba'u, su ne guda 40. Wa ko sai aka ce wa auliya'u, da wali ba su da adadi. Wa asfiya'u, da asfiya'u ba su da adadi. Wa atqiya'u, da ma tsoron Allah ba su da adadi. Wal muqarrabuna ba su da adadi. Wal arifuna ba su da adadi. Wal muwahhiduna ba su da adadi. Was siddiquna ba su da adadi. Was shuhada ba su da adadi. Was salihuna ba su da adadi. Wal ahyar ba su da adadi. Wal abrar ba su da adadi. Amma wancan suna da adadi. Saboda kowa yana tafiya ne, sai ka kawo level ɗin, sai ka yi promoting, sai ka shiga cikin gidan da aka saka. Saboda akwai waliyai masu adadi, akwai waliyan da ba su da adadi. Eh, ba su da adadi ko kaɗan. To wayannan kaga wa ra'isuhum, shugabansu algausu, shine ke kujerar Israfilun nan. Amma ba za a faɗa ma haka ba, amma abin da za ce kenan, wa ra'isum algausu shine alqulubu. Wa aimatuhum, mutanensa muktaruna, an zaɓa masa su. Wa irfanihim as-sayyahuna, ka gani masanansu su ne sayyahuna saba, su ne Sadu, Sa'idu, Dalhatu, Zubairu, Abu Bakr bin Jarrah, wayanda suke kewaye da shi. Wa nuqaba'uhum, kaga an dawo da su ashara, kaga sun cika 10 kenan, kaga ashara mubashirin bil jannati. Wa nujaba'uhum, zabamus arba'una, kaga su ne na gidan Arqam bin Arqam. Wa hulafa'uhum sab'un, halifunsu su ne guda 70. Wa umana'uhum, aminansu salasami'atun, su ne umana'u, amintattu da aka ajiye, wanda a cikinsu bayan su ne ake ɗauko wasu. Kullu wahidin minhum khuliqa ala suratin nabi, kowane ɗaya an halicce shi ne suran annabi. Wasiratu rasuli, kuma sirar irin ta annabi ne. Wa qalbul malaki, amma zuciyan ta mala'iku ne. La ya'rifuhum illa mislahum, ba wanda ya san su sai irin su, su suka san juna. Wa hum la ya'rifu haqiqatum, wayannan ba wanda ya san haƙiƙan su illa Allah, sai Allah. Qala Allah ta'ala, Ubangiji ya ce, auliyayi bi fana'i, waliyena suna farfajiya na, la ya'rifuhum ahadun siwayi, ba wanda ya san su sai ni. Ina ganin an gane. To, za mu tsaya nan, don na shiga zan koma zai sake dawo da martabobin ne ga baki ɗaya. Allah ya ganar da mu, ya fahimtar da mu, ya sa mu so su, ya sa mu zama irinsu. Innahu qadirun mujibun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره لازم صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن مكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.